Kuma yadda kike da kyau ɗin nan, ai matsayin ki ya kai ki tara kwarata 100. To amma daga kaina, in dai kika yadda da ni, ba za ki sake samun wani kwarto ba, ba kuma wani ke mijinki ma yake rabu da shi.
Yanzu da zaki yadda ki bani haɗin kai, Allah na tuba. Me ba zan miki ba a duniya? Ni da mu dama ni fa na ba kun nake ita ne gidan nan ba.
Allah.
Ke ce ki ta ne gidan nan.
Kin san ni kwaɗo ne ni. Ina cikin ruwa amma idanuna yana waje kuma ke nake kallo.
Ni fa mata aure ce, ka zo ka dame ni da tsoro.
To in banda abinki, ni ma nan mijin aure ne na baro iyalin na taho.
Lura da nazari shine masomin fahimtar wannan shi. An karya harsuka, an zubar da mugayen maganganu domin kai mai kallo ka fahimta da shi. Sunan Shafi Mulera.
Marata!
Shafi Mulera. Bayyananniyar kalma a cikin adabin Hausa.
Ka ce me?
Wallahi tallahi billahi.
Ka yi magana.
Wallahi tallahi wallahi na zan yi.
Eh?
Wallahi Allah na zan yi, wallahi na zan yi.
Ka ce kai ma ɗin duk tafiyar kusan mata.
Kwarai kuwa. Wurin ɗauke rediyo na.
Bismillah, sama da ikon Allah. Yaya aka yi ne?
Bai Allah, me yake faruwa ne?
Baba, ne ya faru? Da aka.
Wallahi ji ne kamar an zuba mara tamari.
Shafi Mulera. Shafi Mulera. Duka jigilar ɗaukar nauyin shirin tana zuwa ta kamfanin Ƙarfi Film Production.
Kaga na samu kunu to fa zance ya ƙare. Ban taɓe mata kallo biyu ba.
To wannan ya fada gidan wannan zai so dan wake. Ba sallama ba kuma wancan ya afka can zai so kunun tsamiya.
Kaje daga cikin yarinya.
To shi kenan ba. Babu.
Je ko?
Bismillahirrahmanirrahim. Sama da ikon Allah.
Sarkin ɗan kabo kenan. Mai tayi da ikon Allah. Wallahi. Sarkin kabo kenan.
Taso mana, kuma zaki taso mana.
A'a, zan tashi.
A'a.
Zan tashi. Bari in yi. Bismillah. Sama da ikon Allah.
Shafi Mulera. Shafi Mulera. Sungumar rama tsiyar kasairan shuka. Ta yi sama da faɗi da su, ta kwashe musu masu amfani. Meye dalili?
Ta kashe ni. Mota ban mai ta zama kangarwa.
Wai maganin fitsarin ne? Baba shi ne.
Zan zama jemage kenan danga kashi da fitsari ta baki.
Ta kai ta kai ta kai ta kai ta kai ta kai ta kaiwa.
Shafi Mulera. Manajan ɗaukar nauyin shirin AYZ, shiryawa shirin Baba Ismail. Shafi Mulera. Shafi Mulera. Ba da umarnin shirin Salisu Ma'azu.
Rage fitsari. Gurin mai kunu na je. Ta zuba min kunun nan na sha.
Hira ita mu sama kenan.
Neman shi ka kalle shi, sunansa Shafi Mulera.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka ba shi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi? Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne. Ai kaga matsalar ka kenan.
Kaga idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga Lawan ya ki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake yi.
Intishar Multimedia suka sake kawo muku sabon shiri, Bayan Fuska. Su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne. Bayan Fuska.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Bayan Fuska.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Malika Anwar kuma. Kin santa ne? Eh mana. To amma me alaƙata da wannan tantirin? Kai, anya.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zakin. Bayan Fuska.
Malam, ka san da wa kake magana kuwa?
Malika ce matar Sadiq.
Dan Allah Malika ki saurare ni.
Ba na so na ji komai daga gare ki.
In dai kika so zan fita daga gidan nan.
Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Na gode.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska.
Kada ka taɓa amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana ɓuya cikin kamala, ma'ana bayan fuska.
Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne.
Ni ba bayan fuska ba ne.
Director Nura Mustapha Waye. Bayan Fuska.
Dela kutar ruwa dela ce dela ke ce deluwa dela mai mu. Kasaita kake son gani kalli deluwa, girman kai kake son gani ka kalli delo. Iya kwalliya mai son gani ya kalli delo, wulaƙanta samari to amarwa delo.
Lafiya da wallahi na gajiya. Ya gida ai tun ranar da kika dawo nake kuzin a'a wajen ki nazo.
Ni kuma?
Eh, ai tun ranar da kika dawo nake kuzin nazo wajen ki mu dan tattauna. Naji ana ta cewa an yi baƙuwa a garin nan, an yi baƙuwa a garin nan. Wallahi shine da yau kuma na ɗan zo mu dan tattauna domin mu fuskanci juna.
Ba gun baban mu ka zo ba?
Eh, wajen ki nazo. Akwai ƙaton rumbu a gida ai.
Eh, na sani.
Akwai damunan dawa da na gero.
Na sani.
Eh.
Ka san shi Hausawa sun ce some somen hauka zub da yawo.
Gaskiya ne wannan.
Eh, in ka ga wai kare yana shinshi na takalmi.
Ɗaukar shi zai.
Aka ce to akwai na ɗauka, akwai kuma wanda idan mutum ya ɗauka zai ci kwal uban shi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Eh.
Sai in kira maka babanmu ko? Ka ce in kira maka babanmu.
Ai wajen ki nazo. Shi ai baba ai mun gaisa da shi ya shiga gida.
Wai me? Wai me?
Eh, mun gaisa da shi. Kuma dama ina yawan kawo gaisuwa.
Eh.
Eh.
Ki so na kake kenan.
Eh, saboda.
So na kenan kake yi. Dan Allah.
Za a ga fararen 'ya'ya zabga zabga.
Allah ya ba ka ta ba kowa da
Ai akwai damunan gero, akwai na dawa, ƙatar rumbu.
Allah je ka.
Ai so nake za a ga.
Kasaita kake son gani kalli deluwa, girman kai kake son gani ka kalli delo.
Sai ka ce yan can gari sai ka ga sun sako hula kansu ma ba tsayuwa yake ba. Haka yake.
Wulakanta
Ba gwanda ni da nake tafiya nake rawa ba.
Kasaita kake son gani kalli deluwa, girman kai kake son gani ka kalli delo.
Delu? Zinaru? Delu? Zinaru? Ina za ki?
Wancan ya tafi. Wai so na yake nan mahauka. A'a. Ba ki wulaƙanci ba. Ai na saba da nan. Ke fa tun da kika je birnin nan da shi kenan. Kin ga gidanmu zaki? To je ki ta nan. Ni ma nan zan yi. Wallahi baran shi.
Malama Delu, wato daga ran da na fara ganin ki, Allah cikin ikonsa sai na ji kin kwanta min a rai, sai na ji ina ma a ce matata ce ke. Wallahi shine na biyo ki, kin san ka ce sai mai gidan yana ciki.
Akara makalla.
Akara makalla. Barka an lafiya. Lafiya kalau. Mai gida ashe kana ciki.
Lafiya dai
A'a, alhamdulillah, alhamdulillah. Zuwa na yi saboda mata nasiha. Eh, ai nasiha na zan yi mata.
Wannan aika shaida ta ko?
A na shaida ta ba a gidan Buba bane?
Eh, ita ce.
Buba mai shayi? Na shaida ta yi.
Allah riƙe akara makalla.
Na shaida ta. Eh, nasiha nake mata.
Ke Deluwa.
Na'am.
Ki ji maganan manya.
Masha Allah.
Yawwa. Su malamai ba sa magana sai sun gani an ce qala Allahu
Allah Rasulullahi. Masha Allah, masha Allah.
Ki ji
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ki ji maganar su ba.
Allahu akbar.
Da abin da ya gama kike da.
Allahu akbar. Allahu akbar. To shikenan sai an dawo. Eh, za mu tsaya muka tsaya. Amma Malama Delu, sai kalan mata manya ce. Kin ga idan ana kamin addu'a, ana kawo kaji, ana kawo raguna. Kin ga zaki rinka cin daɗi sai ki ƙara nama.
Maliman.
Ah, me gari?
Eh, ai ga manyan sun.
Hanya ce da kai na zo da mata nasiha.
Eh, matan manya ba? Ai na zo ni ma in ba ta shawara ne akan rayuwarta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ni kuma nan nasiha nake mata. Eh, Allahu akbar. Eh, amma ni alhamdulillah ina ga ta ɗiba wani ta ɗiba. Eh, Delu? Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Wato shawarar da zan baki Deluwa. Kin ga maliman? Kar ki gan shi haka mutuwar buta shayi yayi. Kin san mutuwar buta shayi? Ita buta shayi yadda take mutuwa zaki ganta garau, amma wuta ta kashe ƙasa, a bule take. Ni kuma da kike gani nan mutuwar tulu nayi. Kin san mutuwar tulu? Shi tulu yawan ɗaukarsa ta baki sai ki ga bakin ya ɓaɓare, amma da cikinsa da inda ake ajiye shi komai garau. Saboda haka Deluwa ki yadda ki zama matar manya, ki zama gimbiya. Ni mai gari da kaina na tako na ce ina son ki. Ana yabo na.
Ka gama?
Iye?
Ake ka gama?
Eh, na gama Delu, ai amma ai na isar da sako ko? Mu manya ne. Gimbiya. Me ya faru? Delu. Ana yabo na a gari Delu? Tsohon ki fa bai sai mana wannan kallon ba. Banda Allah miki baiwa ya yi ki mace. To. Subhanallah. Maliman ba zan aiko da damin dawa gidanku. Zan aiko tsohon naki damin dawa.
Wato ba na kwanto jaki ba. Allah, tsoron fita nake waje. Ina fita mai zunɗo da baki na yi, mai nuna ni da yatsa na yi. Eh, mai tsine man a zuci na yi, mai tsine man a fili na yi, da mutunci na da komai a garin nan. Amma yanzu gashi Allah saboda wannan yarinya, na rasa ina son sa kaina. Eh? Gashi kuwa, kin ga dai nan?
Malam bari.
A'a bari ki ji, kin ga dai nan baje na ciwo kaso sun duba. Baje na ciwo ta makola ba. Baje na ciwo kaso ka tako ba. To haka zan lalace saboda Allah kaso karanci a ce ba zan je in ciwo ta ba.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Ye? Fili na yi.
Malam bari in kira wuta. Delu? Ke Delu? A'a lallai. Yanzu aka ta saka wannan turawan a kunne wallahi. Shi ne yasa kawai sai in ta faman kiranta in ta kiranta in ta kiranta inda tana jin turawan nan. Ba za ta abin nan ba. A ba za ki tsugunna ba?
Na wuni. Na wuni.
Ka sai ta buki tsarki da romo. Ke? Kin ga yanzu a garin nan limamin gari na son ki. Mai unguwan nan na son ki. Babban attajirin garin nan na son ki. Ko bana sauran ya ayyuhan nasu. Kowa ya zo ya ce na so amma ke ki daga karan hanci sama ki ce ba babu wanda ya maki? Ye?
A muna magana mijin naki? Kike zagin mu?
Aba babanmu don Allah. Da mai garin da liman in baga baki ɗayansu dukansu tsofi ne, dukansu ba da goro a bakinsu ba.
To menene a ciki?
To ni ma goro nake ci. Ki dabi baki na gyatu maki ma goro take ci ga ta nan. Duk cin goron muke.
Ni ma gwaron nake ci.
Da tsohoyinku ne ba kenan ba kuke cewa na aura.
Malam, Ina goyon bayan ka 100%. Ni ma na yadda. Kuma kin ji abin da ya ce. Don haka ki gaggauta ki fito da miji, ko ba haka ba?
Ga kinan yanzu in kuka jira da ke da gyatumarki, Allah sai a zo a ce Hassana da Usaina ne. In dai Allah sai dai in an duba fuska.
To malam, wanda izo ya magana da kai, ai shine miji ya fito ko?
To na baki mako guda, mako guda na baki ki fitar Allah, ko kuma in ɗauko yaron nan mai kwaskwas in aura miki shi, in yaso duk abin da zai faru ya faru. Allah. Ƙwarai kuwa, in yaso ki zama. A'a. Ni za a kawo mata ye?
Wallahi tallahi malam.
Eh.
Duk wannan abin da kake tana yi ko ka ƙyale ni.
Ai ke na kai ke tsoron ta kike Allah.
Ya in haifi yar a ciki na malam ka ce ina jin tsoron ta.
Na ga lallaba ta kike yi. Allah lallaba ta kike yi.
To malam, an ban lallaba ta ba ya za ka yi? Idan ka ce zan tsaya za mu surutu sai ta shiga wani halin, ko ba haka ba? A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya bada sa'a. To kin ji dai abin da malam ya ce.
Wallahi ban ji ba. Wallahi Allah ban ji ba. Na rantse da Allah ban ji ba. Haba innan mu, haba fi sabilillah, amma ce mana in fito da miji, in fito da wanda ya kamata in fito da shi. Sai a ce za a haɗa ni da wayannan tsofi, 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 haba. Wallahi Allah ban ji ba.
Ke tsaya dakata. Shi wannan tsofaffin da ke gani sun fi rufin asiri. Duk tsohon da ya aure kin ga ki riƙe ki zai da daraja, amma kika auri yara babu wanda zai riƙe ki da daraja. Me kike nema to?
Wallahi tallahi.